Ya ce ko da raina ko ba da raina sai an kai ni cikin gidan. Shine ni kuma ni kira shi ni ce mai idan an kai auren ko in kashe shi ko in kashe kaina.
Ji da wannan abu, shin zo ƙudurinka na aurenta ka jaye shi ko kuma za ka daidaita abin da dace?
To, shi muna roƙon Allah ya zaɓa muna mahi kyau. Amma ni na riga na shirye-shirye na hidindimi da cewa ban zaton cewa yare na a ce a azarana da sadaki, tun lokacin da aka sadaki bata zo ta ce ba ta ra'ayina ba sai yanzu.
Labarin wannan yarinya mai suna Ikilima, 'yar shekara 14 zuwa 15, da mahaifanta sun kai yunƙurin yi mata auren dole da wani dattijo ɗan shekara 60 da ɗuriya, wadda ta bayyana cewa ita kan wallahi ba za ta aure shi ba, da ta aure muddin iyayenta kuma suka yadda suka ɗaura wannan aure, to za ta kashe kanta ko shi ta kashe shi. Wanda haka ne yasa ita hukumar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, ta shiga ta fita domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan matsala ba tare da an yi kisan kai ba. Wanda haka ne yasa ta kirawo dukkanin ɓangarorin, tun daga iyayen yarinyar da shi wannan dattijo, ta tattauna da suwa, wanda daga ƙarshe an kai ƙarshe akan cewa an hwasa wannan auren, kasancewar yaron da take so ta aura bai da halin aurenta a wannan lokacin, musamman ganin cewa iyayensa talakawa ne daga ƙauye. Wanda saboda wanga labarin da muka saki yasa wasu daga cikin al'ummar duniya suka yi yunƙurin tallafa ma wannan matashi domin ganin cewa ya auri a wannan baiwa Allah, wanda tuni dai aka je ya turo kuɗi zunzurutun su har naira 400,000 domin gina masu a ɗakin laka a ƙauyensu, ko in ce 450,000 domin gina masu ɗakin laka a ƙauyensu. A cikin wannan bidiyo za ku ga cikakken yadda abubuwan sun wakana, tun daga tattaunawa da ita yarinyar da shi wanda za ta aura da kuma baban yaron, wanda da kuma yadda an ka je ƙauye an ka hannunta kuɗi naira 460,000 ga mahaifin a wannan yaro tare da aza tubalin wannan gini. Ga dai cikakkiyar wannan bidiyo ya wakana, cikakke ne tun daga lokacin da an ka fara wannan balahirar har zuwa ƙarshen ta.
Ana gadda ɗaurin aure, sannan wasu zo su zo wani.
Ɗan Ikilima, yarinya 'yar shekara 17 da iyayenta sun kai yunƙurin aura mata wani tsoho da ta bayyana da warin kakanta ɗan shekara 52, da ta bayyana cewa ita kan wallahi ba ta son sa, inda har ta yi yunƙurin cewa muddin aka yi tabbata an aura mata shiya, to ita kan za ta kashe kanta ko kuma shi ta kashe shi. Zancen ya girgiza duniya matuƙa, wanda hakan ne ya sa mutane da dama suka kirawo domin shiga cikin lamarin, ganin cewa wannan yarinya ta bayyana ba ta son wannan tsoho, shi kuma ya riƙe iya cewa shi wa yana son yarinyar, kuma har yana tunanin cewa a wani ne ko kuma wasu ne suka hure mata kunnuwa akan cewa kar ta aure shi. Wanda hakan ne ya sa bayan kawo koke a hukumar Human Rights da ke jihar Zamfara, inda suka shiga cikin lamarin tare da baiwa dukkanin juna bakuna tare da ƙwanƙwasa kowa akan cewa abin da ake so a ma wannan yarinya haƙiƙa akwai matsala, musamman a gaba. Wanda haka ne ya sa dukkanin ɓangarorin, tun daga mahaifin yarinyar da kuma a ɓangaren mahaifiyar yarinyar, wanda sanadiyyar wannan aure har an waye gari shekara ɗaya da rabuwarsu, dukkaninsu sun zauna an fahimci juna, kuma har an yadda cewa za a raba wancan aure da an kai yunƙurin mata da wancan tsoho tare da bata wanda take so. Wanda akan haka ne gidan TV Mai Biredi TV ya zanta da a ɓangaren mahaifiyar yarinyar tare da mahaifiyarta da kuma mahaifin ita wannan yarinya da kuma a shugaban ƙungiyar Human Rights da kuma ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci, waɗanda sun ka nuna matuƙar jin daɗinsu da goyon bayansu da kuma irin matsayar da an haka. Amma kamin ku kalli wannan bidiyo na waɗannan bayan Allah, za mu so mu fara sa muku wancan bidiyo na takaddamar farko da an kai domin a ganin yadda abun ya soma. Ga dai cikakken yadda an kai wannan balahira.
Ikilima.
Shekarun ki nawa?
17.
A gaki a wannan ofishi na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam na Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke Gusau, jihar Zamfara. Me kin ka zo yi a wannan ofishin?
Na zo ne akan za a ma auren dole.
Ya wanda ya an kai abin ya zama auren dole? Shin tun asali kuna soyayya da wanda za a aura maki ne, daga baya kin ka ce baki so ne, ko tun asali baki so ne, ra'ayin mahaifanki ne kawai sun ka ga dama sun ka ce za su aura maki shiya?
Kawai dai biyayyar da na kamar ta tsakanin yana malami na ce, shi ya ɗauka san shi ne nake yi. Shi ne ya kai ta ma abubuwa dai, ni kuma ga kallo na na aza ai ba so na ne yake yi ba, yana ma abubuwa.
To akwai maganganun da aka yi cewa har hoto kin yi kai mashi, kuma kin yi zuwa, ya yi zuwa visiting ɗinki lokacin da kin kauce makaranta ta gaba da firamare.
Hoto ni ba ni na kai mai hoto ba, na dai zo na yi hoto ne, sai shi kuma mai hoton sai ya gaya mai cewa na yi hoto waje ne. Shi ne sai ya to ya ce mashi to a wanka a bashi sai a bani. Ni zo na kai mashi kuɗin shi, sai ya ce a'a, an biya. Kawai dai ga an ga shi kuma ya anshi an can. Sai ni ta tahowa ta, na ce to ya an kai haka? Ya ce dai in te tahiyata, ni kuma sai ni ta tahowa ta.
Akwai bayanin da mun ka jiya cewa a kahin ma ku fara, ko in ce zan so tashin harko da yin san shekarar kuna tare da shi ya.
Ina tunanin yanzu an kai kusan shekara 2 da tsara wanga auren.
Ba tsarawa ba, kila ku fara fahimtar juna tsakanin ku da shi har ya yi tunani kamar yadda kin ce tunani ne ya kai na saboda girmama shi da kika yi, ya ganin kamar soyayya ce. Kun shekara nawa da fara abin ga girmama juna tsakanin ku da shi ya?
Tun ina firamare.
Tun kina firamare. To ganin cewa an ce tun kina firamare akwai wani dan uwanki wanda an ka so a haɗa ki auren zumunci da shi ya, amma kin ka nuna baki so ne wanda kika so.
Ni ba na ce ina son shi ba, kawai dai ya ranar da na wuce sai ya gani cewa wai an ce an bani wani gida wanda nika so, sai na ce mashi i, amma har yanzu ni dai gaskiya hankali na bai kwanta da shi ba. Ya ce to shi ai zai iya ya shigo, sai na ce mashi a'a, ba yanzu ba, sai na ji yanda abin ya ƙara shi. Kuma sai gashi shi ya ce wani ni ce ina son shi, kuma ni ba na ce mai ina so ne ba. Ko gida ya taho ni ba ya hira da ni, sai dai ya hira da kishiyan mamata.
To ganin cewa a halin yanzu ga ya an sa a ranar auren ku, ko akwai wani wanda ke kike so wanda shi yasa kin ka nuna baki son wanga?
Ni ina da wanda na kaso.
To yana zargin cewa saboda wancan wanda kin nuna kina so yanzu shi ya hure maki idanu na cewa wai hure maki kunnuwa na farko cewa gada ki auri wanga, sannan ne ki bi matakan da duk ya dace na gada a yadda a ɗaura auren ku tare da wancan. Ni a gaskiya magana.
Ba shi ya gaya ma haka ba, inda shi tun ranar da an ka kai kuɗin shi sai mamata ta ce a'a, a tambaye ni ta ra'ayina. Shine yayan babana ya ce ba a biɗan ra'ayina inda ni ni jawo shi, kuma ni alhalin ba ni ni jawo shi ba. Ya ce ko da raina ko ba da raina sai an kai ni cikin gidan. Shine ni kuma ni kira shi ni ce mai idan an kai auren ko in kashe shi ko in kashe kaina. Kuma shi ya san da wannan magana, shi Bello ɗin.
Yanzu ga kin taɓa faɗin wannan magana na cewa idan an kai auren da shi ya, ko bakin ranki ko bakin rai ne a can gidanku?
Eh, na haɗi.
To kuma yanzu ga yanan gaban ki gaba ne, kina iya ƙara maimaita wannan maganar?
Na haɗi, na ce in an kai auren sai na kasai ko na kashe kaina.
To ke baki ganin cewa ƙila ko in ce shi wanda kika son yanzu ki aura, shin a dalilin me yasa kin ka so ne sama da shi wannan wanda har an kawo dukkanin dai abun da ya cancanta a addinance domin a ɗaura mace aure da shi ya?
Saboda yana yaro kuma shi tsoho ne.
Wa tsoho wa yaro?
Shi wanga wanda za a haɗa ni da shi ɗin.
Ok, kenan ba ki da wani dalili da yasa ba ki so ne sai dai ɗaya na tsoho?
A'a, ni dai kawai ban dai so ne ga ra'ayina.
To shi wancan wanda kika so ki aura, ko akwai wani mataki da biyo domin ya nuna yana son ki, kila ya gabatar da kai ne ga mahaifanki? Shi mahaifanki ma sun san shi?
Ba su san shi ba, saboda abun bai daɗe ba.
Kenan to shi wannan magana aure ne da ke ya an kai shekara nawa yanzu?
Ina tunanin an kusa shekara 2.
An kusa mi?
2.
An kusa shekara 2. To kuma tun lokacin kin nuna baki so ne?
Eh.
To menene alamar da nuna tun can lokacin baki so ne, ba yanzu ba wannan ba ne ya hure maki kunnuwa?
Kawai dai dan bai man ba ne ni ce ban so ne. Su ko sun nace, sun ce ko gawa ta ce sai an kai cikin gidan. Sanadiya ta ma ne ita mahaihiyata ta bar gidan.
Tun yaushe mahaifiyarki ta bar gidan?
Yanzu an shekara guda.
An shekara?
Guda.
An shekara guda da barin gidan.
Eh.
To shi ita mahaifiyarki ta tsare ne kai da fata cewa dole a ke wai tana son a baki wanda kika so, koko dai ya abin yake?
Ta dai ce a tambaye ni mi a shiƙawa ta, ina so ne ko ban so ne, ni ni turo shi ko ba ni ni turo shi ba. Shine sun ka ce ba su biɗa umarni na, kawai yi za a yi.
To yanzu shi wanda kike so ki aura, ko akwai wani yunkuri da ya na ya zo ya isko mahaifanki ya gabatar da kai ne gari su ganin kila ko za su kalli kila martaba ta ko kuma su kalli ya cancanta su ba shi ɗaya ɗaya su?
To ni dai yanzu kawai fata na abin da ya fi zama alkhairi Allah ya zaɓa man shi, kawai ni dai ba ni so ne.
To muna godiya.
Bello nake.
Muhammad Bello.
Eh.
A shekarunka nawa?
Shekaru na 52.
A sana'ar mi hake?
Ma'aikaci ne ni.
Ga ka wannan baiwa Allah wadda mun kai hira da ita, ko in ce wadda ta kawo koke a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, wadda ta ce kila akan auren ku da ita. A taƙaice, ya abun ya fara?
Wanda ya fara daga makaranta, a matsayin ina malaminta.
Makarantar boko ko ta arabiya?
Makarantar boko. Ina malaminta shine farko. Lokacin da mahaifinta ne tana aji 5, ya nemi buƙata da mu mai da ita aji 6, ta koma aji ta yi ta da yan aji 6. Shine farko na fara mu'amalar da har soyayya ta shiga tsakaninmu da ita.
Ita ta nuna tana son ka tun asali ko kuma kai ka nuna kana son ta?
Kawai misali ita nuna, misali ni ina matsayin malaminta, ta zo makaranta ta dawo ta kai man tsaraba, ta ci gashi in sakula.
To kamar ita, kamar yadda mun ka ji bakinta, ta ce ba ta an kai ta kawo maka. Ba ka ganin wasu na ka son su haɗa alaƙa ka da ita?
An ba ta haske ne ga hanyoyin da za ta bi.
Ok, ta kenan ita tana so amma ba ta
Amma an ba ta hanyoyin da za ta bi ta kawo suka tsakanin soyayyar mu da ita.
Yanzu an kai shekara nawa da haka?
An kai shekara 4.
Shekara 4 yanzu kuma ita za ta kai shekara nawa yanzu?
Ita da haihuwa? To za ta kai 15 ko 14.
Kenan tun Eh?
16. Tun 87, abin nan ne, tun 2017.
Tun 2017 kenan.
18.
Shekara 6 zuwa 7 da na wuce.
Shidda dai.
Wai shidda.
Idan bana za ta ƙara kandi.
Yawa, wani za ta ƙara JSC. To yanzu kuma sai gaya kamar yadda ta faɗa cewa akwai, ko kuma ka faɗa cewa a farko akwai wanda ta soyayya da shi ya kayan ku haɗu.
Ba san da shi ba. Ba san tana da wani in ba ma yanzu da shigo wannan hukuma ba.
San cewa akwai.
Eh, akwai wani can wanda ka biɗatta, ni ba san da shi ba.
To yanzu kuma me ya kasance? Yanzu akwai yanzu ga ta zo ta ce kuma ita ba ta da ra'ayin ko ya aure tare da ita, ya ka ji abun?
To gaskiya ban ji daɗin abu ba, saboda matsayin kana soyayya da mutum shekaru wa shekaru, ƙarshe an sama ranar da za a yi hidima tai a wanga abu ya shigo, domin akwai wani can ashe wanda ke mata zagon ƙasa, ko da su ma ya ba sani ba, ba san da cewa akwai wani mai neman ta ba.
Kana ganin shi dan uwanta ne wanda ka neman ta wancan ɗin, ko kuma dai?
Wanda ka zama ta zagon ƙasa ba dan uwanta ba ne, ba dan uwanta ba ne.
To kana ganin dan shi ne ta ce ita ba ta son ka?
Eh, don shi ne ta ce ba ta so na.
To baka ganin kamar kila ta ce ba ta son ka ne saboda kamar ta yi kamar yadda ta ma wancan na farko wanda kafin ku hada soyayya da kaya?
To wancan shi ko da an ka ce za a haɗa ta da shi, ban ma san za a haɗa ta dan uwanta sai da ta zo, sai da saƙon da ya zo ya faɗa mai cewa to ashe kai da kai magana da yana ta ce ka ƙi zuwa wani ya riga ka, ashe an riga an haɗa ta dan uwanta.
A ta faɗo wasu kalamai munana, musamman kuma wannan kamar kusan in ce da yawa akan samu mata masu irin wannan ra'ayoyin cewa da haɗa su aure da wani gwamma su kashe kansu ko su kashe shi wancan naya
Ko kuma su wani abin da bai dace ba. Ya kaji da kajo an
To wannan saurayi wanda ka santa, wanda ban san da shi, wanda ban san da shi, ke haɗa mata wannan ya ke ga hanyoyin da zaki bi yadda za a raba ki da wannan ba Allah.
To kai yanzu ya kaji abin kuma ya ka ɗauke shi?
To ni da ɗauke shi, to na ɗauke shi gaskiya suka ce wadda shi wannan ya shiri ne wanda ya kukkulla ya haɗa ta yaya za a ta hukumar kare ɗan adam a bi a haka yadda za mu bi a wace da auren nan. Na gadda cewa an aza rana, duk sadda kamin aza rana an yi sadaki ya yi wata nawa da yi da duk ba a ce za a walwala abu ba, sai gadda an ce wanga wata 10 gare za a yi.
Kenan na fahimce ka, har an sa rana, an biya sadaki.
Komi ai ayi, har sadaki an biya, an yi komi, 10 ga watan ga za a yi.
Wani wata?
Wanga wata na musulunci.
Kenan dukan zai wuce kwana ƙasa ga mako guda dai, ƙasa kwana 10.
Abin da yake 30 ga watan Mai za a hidima.
Za a aure.
Za a yi auren.
Duka duka yanzu saura kwana 7 ke.
Saura kwana 7, don yau 23 yake.
Za a aure. To ya kaji da wannan abu? Shi yanzu ƙudurinka na aurenta ka jaye shi ko kuma za ka ribi abin da dace?
To shi muna roƙon Allah ya zaɓa muna mahi kyau, amma ni na riga na shirye-shirye na hidindimi da cewa ban zaton cewa yare na a ce a aza rana da sadaki, tun lokacin da aka sadaki bata zo ta ce ba ta ra'ayina ba, sai yanzu ana gadda ɗaurin aure, sannan wasu zo su zo wani can ya kulle kulle ce ga hanyoyin da zaki bi wurin zuwan kaiki wuri kaza, nan ne za a amsa ƙoƙari.
Kenan kai kana ma hasashen cewa ko nan wurin da ta zo, shi wanda zai aure ta din shi ya kawo ta nan ne?
Ba eh, ina ka tunani ko wannan wani ta ba sani ba, ko shawara an ba ta shawara ne ki ga hanyar da zaki bi a walwala auren nan mai aure ta dinne.
To ya za ka ji idan cewa hasashen da kake yi cewa dan wani kila ko wanda za ta aura din ne ko wanda ta kaso din ne ya ba ta shawarar ta yi haka, ko kuma kila ra'ayin rayuwarta ne ta gani ta ce ita ba ta son auren?
To ni ga nau hange gaskiya ban zaton yare na ta ƙidi, amma wani na iya zuwa wanda ka ra'ayinta can wanda ba mu san da shi ba, uwa ba san da shi ba, ya zo ya ci sa mata, ya aza mata, ya aza ta ga hanyoyin da za ta bi yadda za a walwala nawa bai da aure shi a yi nashi.
To muna godiya. To baba, mai sunanka?
Jijji Abdullahi.
Ya kuke da ita wannan yarinyar ta zo wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam?
Ga yarinya uwan babanta nake.
To ga hirar da mun yi da ita, ta bayyana cewa iyayenta ke son su tilasta mata ta auri wani wanda ba ta so, kuma ta ba da dalili cewa na farko dai ba ta so ne saboda shekaru ne sun mata yawa, har ta bayyana cewa idan an ka yadda an kai auren nan ne za ta kashe kanta ko kuma ta kashe shi. Ya kaji da wannan mataki da yarku ta ɗauka?
To wanga mataki bai da daɗi, amma mu kashewa mun kai da ita ga wanga da ta kaso sai ta kasa mu.
Kamar ya kashewa?
Yauwa, ga lokaci tana so ne, mu ko muna ra'ayin mu haɗa ta da ƙanan ɗan ɗanmu. To har yau waje sai ta hi ƙarhin mu tana son wancan, sai muka ce to a tahi a shiga.
To ganin cewa Kamar yadda shi wanda an kun ka shirya za ku aura mata, ko ita nuna tana so da farko an ka shirya auren da shi, kamar yadda faɗa cewa yanzu an shekara 5 zuwa 6 suna tare da shi, ya wancan lokacin akwai wanda kuka so ku haɗa ta da shi, ya ta nuna wanga ta kaso.
to bata ka samu ba nan.
Yanzu kuma ta wanda ba ta son wanga. Ya kun ka ji?
Ba daɗi.
To yanzu har yanzu kuna akan bakan ku ganin cewa yanzu duka saura mako ɗaya lokacin da kun ka ɗiba na auren da ita yi, kuma ga matakin da ta ɗauka, ya kun ka ji?
To yanzu wannan abu ba daɗi, amma muna akan shawarwari, don kaga ba za a ce a yi ko a yi ko ba a yi, sai an zanna an yi shawara.
To yanzu ganin cewa waɗannan abubuwa da sun ka faru, kun ga jiya, kun ga yau, kuma muna fata ku ga gobe, wace shawara za ka ba al'umma a waɗanda ƙila irin ɗayansu sun ka taso da irin wannan ra'ayin ko kuma ƙila wani abu matare kama da haka?
To a zanna a yi sulhu, a san abin da ya dacewa.
Muna godiya.
A masu kallon mu, barkan mu da haka. A halin yanzu kuma ina tare da shi shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai suna Human Rights Defenders and Advocacy Center, wadda take da reshe a nan jihar Zamfara, wanda kamar yadda kuka gani mun gama tattaunawa da wannan baiwar Allah da wanda ake so a haɗa ta aure da shiya da kuma shi mahaifinta, ko in ce yayan mahaifinta. A ku ne an kawo ma wannan koke. Da farko, ya kun koken? Ko in ce da farko za mu so ka fara gabatar mai cikakken sunanka.
Sunana Komar Salisu Umar, kuma ni ne coordinator na Human Rights Defenders Zamfara State, shugaban ƙungiya mai zaman kanta ta ƙasa a nan reshen jihar Zamfara. So wannan al'amari dai duka shi al'amari in ya tawar haka, Allah aka bar mashi, kuma Allah shi ne da mafita. Wannan matsala ni na ganin ta faru kuma ta ƙare. Duk lokacin da yarinya ta ce tana yi, ana yi, in ta ce ba a yi, ba a yi. Saboda auren dole abinda mun ka ɗauke shi tamkar a ce an ma yarinya fyaɗe ne. Ban ga ribar yin auren ba a ce yarinya ta gudu ta bar gari ko ta salwanta. So ire-iren abubuwa suna faruwa daban-daban, ba wai yin auren ba, zaman auren. Don an ce an ɗaura yarinya ta gudu, mai amfanin ɗaura wata? Insha Allah za mu zauna tsakaninmu da uwayen dai, mun fara fahimtar juna da ainihin shi ma wanda ta ce ba ta ra'ayi, mun fara fahimtar juna kuma da jan hankali da karanta ayoyi da hadisai wanda yake kuma sun fahimce mun fahimce su. Ina ganin insha Allahu za mu cimma wata gaba ba da dadewa ba. Kuma muna tunanin hannun ta musu yarinya su wuce da tare da wasu sharuɗa cewa babu tsangwama, babu tashin hankali, babu duka kamar yadda ta ambata, ba kuma barazana. Idan an ka samu ɗaya irin wannan yarinya ta gudu, kaga wannan laihi ne, za mu nemi yarinya hannun wayanda mun ka ba ita in Allah yadda. Wannan shine tsarin.
A ganin cewa irin waɗannan abubuwa suna yawan faruwa cikin al'ummarmu, kuma suna ɗaya daga cikin abubuwan da ke sa, ko in ce wasu daga cikin dalilai da ke sa wasu mata suna faɗawa hannun mutanen banza, ko kuma ƙila su aikata abun da ƙila za a yi tur da Allah wadda ya shi, kamar yadda wannan yarinya ta faɗa cewa idan an ka yadda an kai wannan auren, ko ita ko shi, wani kira za ka yi ga al'umma na su rinƙa biyan maslaha duk lokacin da za su aurar da 'ya'yansu?
To, kamar da Allah subhanahu wataala ya faɗi cikin Alƙur'ani na cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Aya ce ta Alƙur'ani wadda Allah ya sauka kan mutane da ɗiya da uwaye, kowa yana da haƙƙi akan kowa. Inda Allah ya ce ya ku masu imani, ku kare kawunanku da iyalanku daga wutar da ke kunan mutane da duwatsu. Ire-iren wannan an ce an ɗaura ma yarinya aure ga wanda ba ta so, ta gudu ta faɗa bariki. Kaga su uwayen ba su kare kawunan su ba da kare kan ɗiyarsu daga wannan wuta, tunda bariki halaka ce, ko kuma barin gida ga ɗiya halaka ce, ko kuma ta ce ko ta kashe kanta ko ta kashe shi, yayi ma ta sha guba ta mutu, kaga ta balaga ta mallaki hankalinta, kaga Allah ɗaya san abin da ya tanada gare ta da kuma wanda sun kai sanadin abun, ko kuma ta yi sanadin kisa ga wani. Wannan akwai, ba zan taɓa mantawa ba, akwai wani ke zai bayyana gabanmu, wannan shine. So bisa ga haka dai muna kira ga ainihin al'ummar mutane na jihar Zamfara masu ilimi, masu hankali, su ilimantu, su nishaɗantu da duk abin da Allah ya hana mutum ya guje shi.
A mutane da dama a duk lokacin da mun ka zo a wannan ofishi a mun ka zanta da kowa, musamman akan wasu kisa-kisai, sukan nemi su fara hulɗa da kowa, musamman ganin irin ƙoƙarin da kuke yi na sasanci tare da ƙoƙarin ƙwato wanda an ka cuta haƙƙi ne. Mutane da dama suna can a cikin duhu suna son su samu kaiwa gare ku. Duk mai son ya kawo gare ku, waya Allah ta mazanninku na dindindin ko lamba wayar ku, za ya so ya same ku.
Na farko, wannan shine na farko wanda mun ka fara sakin number wayan mu a social media. Mun ji daɗi ƙwarai da gaske, da kuma duk shirarruwan da muka yi ba sa su muka yi magana ta gaskiya. Wannan shine kusan wanda da ƙoƙarinku na ba mu shawarwari mu ɗan riƙa azawa, amma mun ji daɗi ƙwarai da gaske saboda an kira mu jihohi daban-daban, kai har waje.
An kira mu akan wannan matsala ta wannan yarinya da kuma wannan wadda wuta ta ƙone a Abuja, wanda yake yanzu haka muna turka-turka da National Human Rights Commission na Abuja da kusan mu yanzu haka yau na waya da coordinator namu na ƙasa, zai hawo jirgi daga Lagos ya duro Abuja akan wannan case na matan nan da an haƙo ne. Wannan sawar da mun kai, mun samu tallafi na mutane daban-daban. Sai yanzu mun ka fahimci cewa mutanen duniya suna da kishi, suna da kwaɗayi na irin aikinmu, suna da taimako, suna da tausayi. Wannan yarinya ta samu gudunmuwa na mutane daban-daban na kira da ba da shawarori. Wannan mai kuna wuta ta samu gudunmuwa na kuɗaɗe daga garuruwa daban-daban da jihohi daban-daban. So muna godiya ga ainihin.
Ina ofishin ku yake?
Ofishinmu yana Kambar Plaza a nan Yar Dole, kusa da Government House, kusa da asibitin Farida, yana kallon masu sai da babura a nan garin Gusau. Kuma idan mutum na neman mu, yana neman mu ta namba waya 081 32 49 47 55, 081 32 49 47 55.
Wanda wannan da kuke gani yayan mahaifiyarta ne, wanda za mu tattauna da shi a halin yanzu. Akramakallah, za mu so ka bayyana ma masu kallo da sunanka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Sama'ila Hashim.
Sama'ila Ashiru.
Hashim. Hashim.
Malam Sama'ila Hashimu. A matsayinka na yayan mahaifiyar wannan yarinya ko?
Eh.
Za mu so mu ji wace matsaya aka kai dangane da ita matsalar ita Ikilima da wannan dattijo da ake ƙoƙarin a haɗa ta da shi a matsayin zamantakewa ta aure. Wace matsaya ake a halin yanzu?
Sunan alhamdulillahi, wato matsayar da ake bisa gare ta ita ce na gayyato mu ɓangaren baban yarinya da ɓangaren mu sashen mahaifiyar yarinya domin mu zo mu zauna mu tattauna akan matsalolin da ka faruwa na yi mata aure wanda bata amince da shi ba, bisa ga hukuma da ta tunkara da wannan matsalan. To matsayin da dai muke bisa gare shi yanzu shine wannan hukuma mai albarka ta zo ta zauna da mu, ta muna tambayoyi, mun gabatar da ƙorafe-ƙorafenmu, ta fahimce mu kuma ta saurare mu. Kusan shine ta shigo ciki ta yi aiki daidai irin yadda shari'a ta dace da shiya, wanda ta yi sulhu a kanmu na cewa a yi haƙuri a jayi wanda aka cilasta ma yarinyar na za ta aura, a jayi maganan shi. Kuma ƙarshe mun kai matsaya bisa ga wannan, mun aminta, ɓangaren mahaifinta ya aminta, ɓangaren mun aminta. Bisa ga wannan sulhu da aka yi, an jaye shi.
Ok, yanzu kenan ita hukumar da ke kula da haƙƙin bil'adama ta kai ƙarshe kuma ta zauna ta muku sulhu kenan akan abin da ya shafi sha'anin, an kai ƙarshe.
Insha Allahu an kai matsaya wannan, ta yi sulhu kuma mun gamsu daga.
To ta ɓangaren ku, kun karɓi sulhun ko ya kuke gani?
Mun karɓi sulhu ƙwarai.
Ɓangaren su mahaifinta fa? Saboda ai dama kamar yadda masu kallo suke bi, takaddamar daga can take.
Eh, sun karɓa.
Sun karɓa hannu biyu?
Sun karɓa.
To yanzu wani kira za ka yi ma jama'a, kuma wani duba ko mi kake mi za ka ce ma jama'a dangane da ita wannan hukuma ta human rights na irin ƙoƙarin da ta yi? Shin kai kana ganin cewa hukuma ce mai adalci ko ya abun yake? Idan za a tambaye ka, mi za ka ce dangane da ita human rights?
Gaskiya alhamdulillahi, kusan kamin kai min wannan tambaya, ranar Litinin din da ta gabata ta gayyace mu, mun zo nan, ta yi muna jawabai daban-daban waɗanda na gamsu da su, wanda na koma gida na ci gaba da wa mutane bayanin cewa ban taɓa ganin hukuma ba wadda take da adalci irin wannan hukuma, wadda take ƙoƙarin an sama mai haƙƙi haƙƙin shi. Da dama na yi wannan maganganu. Kusan wannan hukuma ina yi mata addu'a Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Kuma Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa.
To yanzu dangane da shi wancan yaron da take buƙata, mun ji cewa ita hukumar, kamar da ka ce, an yi sulhu tsakanin ɓangaren ka na mahaifiya kenan da ɓangaren su mahaifinta, misali, wanda kuma su suka fi ƙarfi. Amma ita kuma human rights abu ce wadda take zauna ta aza komi akan mizani domin auna komi ya ta daidai bisa ga abin da ya shafi shari'a da kuma kundin tsarin mulki na ƙasa. To misali ita yarinya ai ta an bayyana manema labaru ko kuma masu kallo cewa Akwai wanda take da ra'ayi, wanda kuma an gabatar da shi a gaban hukuma, kuma duniya ta gane shi, kuma an san maganganun da ake akai. Yanzu shi akan matsayin wancan yaron da shi take so, wanda take ikirarin za ta iya halaka kanta a shi ga akan shi, ina aka kai matsaya misali?
To, alhamdulillah, matsayar da muke bisa gare ta shine mun zauna mun tattauna tsakankanin mu cewa sai mun koma gida an je an shawarwari. Bayan an shawarwari, za a dawo a bayanan ma da hukuma ga irin abubuwan da aka tattauna kansu, ga abin da ya shahi ma ɓarayin baban yarinya.
Na'am. To, ta ɓangaren ku kana ganin cewa za ku iya ba shi wannan yaro misali wannan yarinya da yake nema ko take son shi?
Eh, ƙwarai kuwa za mu bayar. Saboda ina da dalili. Kusan dalilin da nake da shiya, ina tare da hukuncin da ita wannan hukuma take aiwatarwa. Domin na gamsu ga dukkan abin da ta gabatar. Eh, saboda tana yin abu bisa ga adalci. Shi yasa na ga ya dace ni na goyi bayan cewa idan hakan ta tabbata, to ina yi wa Allah godiya. Dan ranan ciyaman mun kira shi, mun yi magana da shi. Hakikanin gaskiya ban tare ga magana cewa a ba Mansur ko Mansur a amince Mansur a aure wannan yarinya. Amma ciyaman ya ci gaba da ba ja muna ayoyi da hadisai daban-daban waɗanda suka sa na gamsu, na aminta da duk wata magana wadda ya gaya muna, kuma na kai ƙarshen nitawa shawara na aminta da wannan niyya.
Masha Allah, muna godiya.
Baya ga haka kuma matuƙa ina yi wa wannan hukuma addu'a bisa ga dukkan wani wanda yake gani na da wani ƙorafi, ina ba shi shawara ga yi ƙoƙari ya tunkari wannan hukuma bisa ga adalcin da take da shi.
Har ila yau masu kallo, kamar yadda kuke bibiyar wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV, za ku ga cewa ga halin za mu tattauna da ita mahaifiyar wannan yarinya a Ikilima, wadda muka zanta da shi yayan mahaifiyar tata domin jin ina aka tsaya dangane da matsalar ita wannan yarinya mai suna Ikilima. Ku ci gaba da bibiyar Mai Biredi TV domin ganewa idan ku shiraruwa irin waɗannan na al'ajabi, ban mamaki da ban nishaɗi, tare da ni Ahmad M. Jalo Gusau. Malama, za mu so ki gabatar da cikakken sunanki ga masu kallo.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Rabi'atu Hashim.
Masha Allah. Ga yau a wannan hukuma abu a matsalar da ake ta takaddama akan ta, kamar yadda na faɗa, an kai wani mataki yanzu. Masu kallo za su zo su ji daga gare ki a matsayin ki na uwa na ita wannan yarinya, na cewa ita uwa duk abin da ita take so za ta yi tsaye domin ganin ta sama ma yarta adalci. Kuma al'umma daga abin da za su je daga bakinki shi zai tabbatar da cewa gaskiya ne abin da ita wannan kafa ta yada dangane da matsalar ita wannan yarinya Ikilima. Wace matsaya aka kai yanzu dangane da sha'anin wannan hidima da ake ƙoƙarin ta aurar da ita?
Yanzu bakin an kai matsayar da lokacin kwanan baya abubuwan da suka yi ta faruwa bisa ga yarinyar. To ni ma dai kankin kaina na hita mata da hannu a farko. Amma bisa ga yanzu zaman da an ka yi ga kotu mai adalci. To ba abin da zan ce ya illa iyaka ina godiya bisa ga ababen da ka faruwa. Kuma na gode, Allah shi wannan kotu albarka, ya ƙara mata muhimmanci.
To, kamar yadda kika ce kotu, wannan ba kotu bace, hukuma ce mai bibiyar haƙƙin bil'adama wadda ake kira human right. Yanzu wace duba laki ko idan aka tambaye ki adalci na ita wannan hukuma, me zaki ce dangane da ita wannan hukuma din?
Shi mun zo mun gabata wurinta, kuma mun tattauna zuwa ga uwayenta maza da uwayen yaro bisa da abubuwan da ka faruwa. Sannan ta ɗauki mataki kwakwara da an amince zuwa duk da abubuwan da sun ka faru auren yarinya, bisa da an jaye wancan wanga wanda take so da shi za a yi.
To yanzu dangane da cewa an jaye wancan, akwai wani tilasti da aka yi misali cikin mutanen da ita wannan hukuma ta yi wa sulhun? Akwai tilasci ko nuna hinkari ko za a yi amfani da wani ƙarfin iko na a hukumance wanda ba da sulhi da nasiha ba aka bi, misali wanda aka mutum tilas aka jawo ra'ayin shi dole dole ba dan yana so ba?
Ma'ana wace hanya aka bi? Sulhi aka bi koko nasiha ko wa'azi koko da faɗakarwa koko dole aka sa kowa ya yadda?
Ba dole. An dai bi ne ta da sisa da nasiha bisa ga abubuwan da ka faruwa. Kuma uwayen yaro sun aminta, ni ma kuma na aminta, kuma uwayenta maza sun aminta.
Okay. To kenan yanzu shi wancan za a takaita ne zuwa wani lokaci kamar yadda shi yayan naki ya faɗa cewa sai bayan an je an tattauna, an yi nazari, an yi shawara.
Ƙwarai.
Wannan da kuke gani shine mahaifin ita wannan yarinya Ikilima, wanda masu kallo za su zo su ji cewa tabbas abin da ake faɗa gaskiya ne na cewa su ne da yadda su kuma da amincewa su, kuma ba tilasci ita wannan hukuma ta yi musu ba domin ganin cewa an musu karfa-karfa na canza musu ra'ayi. Za mu so muka gabatar da cikakken sunanka ga masu kallo domin su san da wa suke tare a halin yanzu.
Sama'ila Abdullahi.
Malam Sama'ila Abdullahi, ya kake da ita wannan yarinya?
‘Ya'yata ce, ni na haife ta.
Mahaifinta. Duba da takaddama da aka yi da kai ruwa rana da kace na ce, wanda al'amuran suka kai har jama'a daga duniya ma gabaki ɗaya suna ta ƙoƙarin kira dangane da ita wannan matsala, ƙasashen Saudiya, ƙasashen Larabawa, yankin wannan na Afirka, Niger da Kamarun nan duk sun kira akan ita wannan matsala da suka gani. Me za ka faɗa ma masu kallo dangane da matsayar da aka kai akan ita wannan matsala? Shin an shawo kan matsalar koko yaya da saura?
An shawo ta.
Ta wace huska?
To saboda mu mun aminta da wanda duk take so a bashi, amma mu ba da sauran yawun mu ba.
Ok, kun aminta da cewa duk wanda take Shi wancan da aka magana za a haɗa ta da shi tilas, wanda duniya lokacin kallon take ku ne kuka tilasta cewa shi kuke ra'ayi.
so a yi a bata.
Me za ka ce dangane da wannan matsala, ka wanke kanka akan haka?
Tunda muna ra'ayi ba ta ra'ayi, ya za mu yi?
Misali.
Mu muna ra'ayi ba ta ra'ayi. To za mu tilasta ta sai ta yi?
To kana ganin cewa yanzu bijiro da ta ba za ku riƙe ta ba a rai a matsayin ku na mahaifa misali, ko ku kalle ta, ko ku kullaci wani abu wanda za ku iya mata wani hukunci dangane da sha'anin nan gaba?
Babu ko ɗaya.
To wani fata za ka yi ma ita wannan hukuma dangane da abin da ya shafi wannan ƙoƙari da ta yi na cewa ta wayar muku da kai akan abin?
Ina mata fatan alheri. Shi ciyaman ya san duk da na kirawo shi, ina godiya ga ƙoƙarin da ya kawo al'umma.
Gaskiya ne.
Don haka Allah ya saka musu da alheri.
Amin, amin.
Allah shi ƙara ɗaukaka kujerunsu.
Amin, amin. To dangane da ita hukumar, masu kallo za su zo su ji kamar yadda na faɗa, ba tilasta ku aka yi ba akan dole dole sai kun yi hankuri kun ƙyale ta.
To ai jarabawa ce, tana zuwa ga kowa, ta zo kan mun yadda.
Gaskiya ne. To Allah ta'ala ya shiga cikin lamarin.
To amin, Allah ka shirya mana ƴaƴanmu.
Amin, amin.
Allah ka shirya mana ƴaƴanmu.
Amin.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wadahu bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin, alaikum assalam wa
Sunana Sidi Abdulkadir Sha'ban a Gusau. Alhamdulillah, ina ƙara ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma ina gabatar da godiya ta ga ita wannan hukuma ta Human Rights Defense. Lalle hakika wannan aiki da suka yi kuma suke a kan shi daidai yake da kiran Allah subhanahu wa ta'ala, inda ya ce waltakun minkum ummatin yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Lallai ne cikin ku a samu wani ko wasu waɗanda za su yi tsaye wurin umarni da aikata aiki na alkhairi da kuma hani da munanan ayyuka. Bisa ga wannan matsala da ake ciki, to alhamdulillah, ma lam yasha amma abin da Allah ya kaddarta, wa ma tasha'una illa an yasha Allah.
wa ma tasha'una
Abinda Allah ya kaddarta to shi zai kasance. Da yawa kukan so abu ga rayuwarku ya zama mafi sharri gare ku, da yawa kuma kukan ƙi shi ya zama mafi alkhairi gare ku. Waɗannan ɓangarora guda biyu su yadda da zaɓi ne na Allah, kuma haka Allah ya so. Don haka su riƙe shi. Lallai in suka riƙe shi, wallahi ba za a taɓe ba, kuma ba za a da na sani ba.
An yi turkaka turkaka can, ɓangaren ango sun ja daga, ɓangaren amarya sun ja daga, kowa ba ai kowane ba ai. Amma alhamdulillah, tare da ƙoƙari da haɗin kan wannan hukuma da abin nan, alhamdulillah an shawo kan al'amura kuma Allah ya daidaita. Fatanmu shine uwayen nan bisa ga matsayar da suka abin nan, su na ɓangaren uwa, ɓangaren ita mata, to su yi haƙuri, su kuma ƙara haƙuri bisa ga matakin da suka ɗauka, su ci gaba da shi na baiwa wannan yarinya goyon baya da haɗin kai da don ganin wannan al'amari ya ci nasara. Su ma sashen ango, bisa ga abin da suke cewa ba za su yi ba don bai kammala karatu ba, don waye, don kaza, don ba su da shi, duka su tsaya su mai da al'amuran nan ga Allah. Wallahi Allah ba zai sa a yi kunya ba matuƙa aka yi al'amari don shi. Ku tsarkaka niyyar ku da ku da su a yi wannan al'amari don Allah. Muna fatan wallahi ba za a ji kunya ba.
Sha'anin abin da mahaifanki suka faɗa na ɓangaren mahaifi da ɓangaren mahaifiya na cewa an kai matsaya na abin da kike buƙata an baki, shin gaskiya ne?
Gaskiya ne.
Gaskiya ne, kin tabbata?
Eh.
Kina ganin ba tilasta ki aka yi ba, ko aka dan juya miki tunani, ko aka dan miki barazana, ko mai girma ciyaman na human rights ya dan zare miki idanu domin ki nuna cewa a ke an jaye magana, an ka dan bashi wani abu ta gehe?
A'a, ba haka ba ne.
Kin tabbata da cewa adalci ne kika samu kenan. To me kike cewa, me zaki ce dangane da ita hukuma ita kanta kacokam dangane da adalcin da take da shi akan al'umma?
Gaskiya na yi farin ciki kuma na gode. Allah ya ƙara ɗaukaka aikinsu.
Masha Allah. Yau wani irin farin ciki kike ciki to a halin yau?
Gaskiya da za a ce in abin da nake ciki ya hito waje kowa ya gan shi, da gaskiya mutanen da za su sa su ma kansu su yi farin ciki suna da yawa. Don saboda haka farin cikin da nake da shi yau ban ma iya misalta kuma wani kala ne.
Wato farin cikin da kike da shi, da za a ce ya hito ya zama wani abu da za a iya tabawa, shi ma ciyaman sai ya dan ɗibi wani abu kenan ya ji daɗi gare ni da sakatare ko? To masha Allah, yanzu ke da zaki ga wata za ta zo hukumar human rights, me zaki ce da ita, ta zo ko ka ta zo?
Gaskiya zan ƙara ba ta goyon baya ta zo.
Me yasa zaki ba ta goyon baya?
Saboda amma adalci.
An kwatanta miki adalci. Kin taɓa tunanin zaki samu wannan adalci a wannan hukuma?
Gaskiya ban yi tunani ba, sai gashi kuma na zo, Allah ya hukunci summa.
To duba da cikin lokacin da aka yi abun aka kare, kina ganin cewa lokacin kuka zo kin yi tunanin cewa abun zai kare cikin takaitaccen lokacin, duba da yadda matsalar take da ƙarfi?
Gaskiya ban yi tunani ba.
Tsawon kimanin wani lokaci ne aka ɗauka ana gudanar da matsalar, ana rigimar?
Kusan shekara 2.
Kusan shekara 2. Amma sai ga ita wannan hukuma cikin sati 2 ta dawo miki da farin cikin ki ko? To ki yi murmushi, masu kallo su ganki su ji daɗi, su tabbatar da cewa cikin farin cikin ki suke.
Da farko suna na Mansur Yahaya.
Na'am. Gashi ita wannan hukuma ta kai ƙarshen takaddama ita sahibaka, a farin cikin ka, ƙwarata ainuka, Malama Ikilima. Malama Ikilima, dangane da ita wannan matsala da ake ta kai ruwa rana za a raba ka da ita, aka ce za a ba wani dattijo ita ɗan kimanin shekara 65 zuwa 70, kuma kana son ta, tana son ka, wadda ta yi kirarin cewa za ta iya sheƙawa barzahu saboda kai. Menene za ka faɗa manema labaru cewa ko kuma masu kallo cewa shin wannan matsala tabbas an kai ƙarshen ta?
To, alhamdulillah, gwargwado wannan matsala an kai ƙarshen ta.
Na'am.
Domin an daɗe ana takaddama akan wannan abubuwa, kuma gashi cikin kankanin lokaci Allah ya kawo ƙarshen wannan al'amari.
Na'am. To dangane da ita, kai kana ganin cewa shi dattijon ba wai rufa baki ba ne an kaɗan yi ma a matsayinka na matashi na ka ɗan samu wani abu aka baka na cewa ka nuna cewa an amince don masu kallo a kawai hankalin masu bibiya, ko ya abun yake, ko tabbas tsakanin da Allah an kai ƙarshe?
Gaskiya tabbas tsakanin da Allah an kai ƙarshen, komi ya warware.
Masha Allah. To yanzu kai wani shiri kake da shi dangane da ganin cewa ka cika mai Kilima burin ta, ka mai mata da bukin abun da ta yi ma?
To, gaskiya ina da tanadi, ko kuma in ce ina da tsare-tsare waɗanda na tanada mata, domin ni ma ina tare da ita, ina so in maida mata gwargwado abin da ta maida mata.
Na'am. Na'am. Masha Allah. Za ka ɗan waɗa mana wani tanadi kaɗan wanda mai kallo da san cewa lallai ka babban tanadi domin ta. Ka sai ta idan aka ce soyayya a Alƙur'ani abin da ya ce hal jaza'ul ihsan Illa al-ihsan. In kai alkhairi a mai ma da alkhairi, wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ta yi ma alkhairi, tana buƙatar ta ga alkhairi. To menene kai mata tanadi tun daga yanzu har zuwa lokacin da za ku kasance tare da ita, don ganin cewa wannan farin cikin da take ciki, wanda take ta murmushi a yau, haƙoranta suke ta yawo, ya ɗore?
To, gaskiya a nan ne babban guzurin da zan mata, ko kuma babban abin da zan saka mata, sai dai in ce na gode mata, na gode ma Allah da ya nuna mana wannan rana, da ya nuna mana cewa an kai ƙarshen wannan takaddama.
Masu kallon mu, ɗungurungum haihuwa da hanji, ga mu tare da shugaban wannan hukuma ta Human Right Defender da ke nan Kambari Plaza, Gusau, jihar Zamfara, kusa da Government House, wanda shine ya jagoranci wannan matsala da take ta kai kawo a yanar gizo ta yarinya Ikilima da za a yi wa auren dole. Mai girma chairman, ko in ce mai girma coordinator na Human Rights, menene matsayar da aka kai, kuma wace nasara ce kuka samu a wannan rana na abubuwan da muka ji daga bakin su waɗannan al'umma baki ɗaya?
Wato, assalamu alaikum. Na farko dai nakan ƙara gode ma Subhanahu wata'ala da ya ba mu ƙarfin iko da kuma walwala da kuma dama ta cimma nasarori ga ayyukanmu a faɗin jihar Zamfara. So wannan matsala dai kusan an kai ta bisa ga ƙudura ta Allah da kuma iko na Subhanahu wata'ala, wanda yake dukkan masu dogara dama ga Allah suke dogara. Allah ya samu kai wannan ƙarshen matsala. Uwayenta sun damƙa muna akala ko kuma hakkin gudanar da wannan al'amari, cewa sun aminta, sun jaye wancan da ba ta so, kuma duk wanda suka taka so sun ba da goyon baya, sun ba mu dama mu kawo shi kuma a gudanar da wannan bikin aure. Na biyu, muna godiya ga ainihin mutanen duniya, ban ce mutanen Najeriya ba kawai, saboda wannan abu mutanen duniya sun nuna muna ƙauna. Ba mu taɓa tunanin duniya na kallo mu ba sai cikin wannan yanayi. Mutane daban-daban suna jira a kai irin wannan rana don su ba da gudunmuwarsu daban-daban. Akwai wani manaja a kamfanin Dangote daga Kano, ya kira mu, wanda ya alƙawalanta mu gina ma wannan yaron ɗaki ciki da falo da toilet a cikin gidansu. Akwai ƙungiyar 'yan sanda ta Najeriya, wanda wakilinta ya kira ni ta waya, ya alƙawalanta ba da contributing na gudunmuwa samun ma yaron nan sana'a. Akwai wani mutum ya kira ni daga Kano jiya, ya ce mu tura mai da takardun yaron nan na makaranta, tunda yana da NCE, za a sama mai aikin da zai dogara da kansa. So bisa ga wannan, mutane suna nan suna ta jiran mu, jiran irin wannan rana, kowa ya ba da nashi gudunmuwa ganin an ranka ma wancan abin da ya kashe na nemanta da kuma samu an gudanar da wannan bikin aure kai tsaye. So ba nan ta tsaya ba, akwai takwararta wadda jiya, ko kuma in ce shekaran jiya, mun haska bidiyo nata. Nan take mun ka samu wani bawan Allah, wani tsohon SA daga Ƙauran Namoda, former SA na APC, ya biya sadakin naira 100,000 a hannunmu, ƙasa suna hannunmu, ba na Ikilima ba, na wannan takwararta. Kana ya tabbatar muna mu je mu samu kayan ɗaki ko nawa suke, zai sai ya ba mu ota don a gudanar da wannan biki. Ubangiji Allah ya sa na Ikilima shi ma ya gudana a hakan, in Allah ya yarda.
A halin yanzu ƙungiyar Human Rights Defender ce ta shigo a cikin wannan gari na Modoma domin ƙaddamar da wannan aiki da ta bi kadin al'amarin na matsalar ainihin yarinya Ikilima da wanda ake neman za a haɗa zamantakewa su, wanda wani ɗaya daga cikin ya ɗauki ainihin nauyin hidimar akan wuyansa, kama tun daga wurin da shi yaron zai zauna har ita kanta yarinyar da za a yi mata ainihin kayan ɗaki da dukkan abin da ainihin zamantakewa ta aure take buƙata, ƙarfi bai fi jiki ba. A halin yanzu dai ga mu muna cikin garin Modomawa yanzu haka. Masu kallo, kuna kallon yadda ita wannan ƙungiya take fafutuka kuma take ƙoƙari take kai ruwa rana domin ganin cewa an samu zaman lafiya, al'umma sun zama bai ɗaya ɓangaren aminci da al'amuran da suka shafi yau da kullum.
Da wani aiki muhimmi wanda ya zama da cewa za a gabatar da aiki na
A jim kaɗan kenan bayan shigowar ita wannan hukuma, ta yi tattaki kai tsaye zuwa wurin ainihin babban limamin garin domin Gaisawa da shi da gabatar da abin da ya kawo ta a wannan gari mai albarka na Mudumawa. Ga ciyaman nan na hukumar kare ɗan adam, wato Human Rights Defender, ya shiga domin gaisawa da shi ainihin babban liman na wannan gari mai girma da albarka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda an kai sani da suna Dan Sula Mastajan yau, kuma ni ne coordinator na Human Rights Defender Zamfara State, ma'ana shugaban hukumar kare hakkin ƙungiya kare hakkin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara.
Masha Allah. Assalamu
Ka gabatar da sunanka.
Sunana Liman Yusuf. Muna wato gabatar da godiyarmu ga wannan ƙungiya. Shugaban wannan ƙungiya da Allah ya kaddarta ya taho nan garin Modoma, kuma ya zo nan akan gabatar da wannan babban taimako na wannan aiki. Saboda haka godiya ta, ina godiya 100% kuma ina murna akan wannan al'amari. Saboda haka wannan yaro wato jika yake gare ni. Saboda haka godiyar da nake yi Allah ɗaya ya santa. Kuma ina cikin farin cikin zakkuwar waɗannan baƙi, waɗannan manyan baƙi, na farin cikin zakkuwarsu. Kuna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah ya saka ka da alheri.
Amin, amin.
Duk wanda ya sa hannu ne a cikin wannan sha'ani, Ubangiji Allah ya saka mai da alheri.
Amin.
Kuma ina fatan yadda Allah ya kawo ku Modoma lahiya kuka gabatar da wannan sha'ani, ina fatan kuma Allah shi maishe ku gida lahiya. Ubangiji Allah shi maishe ku gida lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mu a cikin wannan gari na Modomawa, za mu so ka bayyana mana menene makasudi kuma menene dalilin abin da ya kawo mu a cikin ita wannan gari.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Wato abin da ya kawo mu a garin Modoma wata takaddama ce wadda aka yi tsakanin kowane ɓangare, ta ɓangaren 'yan uwan miji da ɓangaren mata, kan abin da ya shahi magana aure. Amma kuma Allah subhanahu wataala ya yi kira, bai ce ya ayyuhan nas ba, sai ce ya ayyuhal lazina amanu adiyu laha wa adiyu rasula. Ya ce ya ku masu imani, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzona. Ya ce ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzona arama.
Wa ulil amri minkum.
Ya ce kuma ku maida al'amarinku gare ni, duka al'amuran ku da su ga Allah subhanahu wata'ala. In ka taru kuna jaya kan wasu al'amura na rayuwar duniya, komi zahin su, komi daɗin su, komi ɗacin su, komi rashin kyan su, ya ce farudduhu ilallahi wa rasulihi, ku maida al'amarinku ga Allah da manzonai. Ya ce zalika idan kun yi imani da Allah da kuma rana ta ƙarshe, ita ce ranar tashin alƙiyama.
Na'am, zalikum khairun wa ahsanu ta'wila.
Allah subhanahu wataala ce wannan shi ya zama alheri gare ku idan dai matuƙar ku ku samu ƙarshe na ƙwarai. Wannan shine magana Allah subhanahu wataala. Allah ya ce ya ayyuhan nas inna wa'adallahi haq, ya ku mutane jami'an kai, ba a ce masu imani ba, mutanen duniya gabaki ɗai. Lallai ku sani alƙawalin Allah gaskiya ne. Kada ku taɓa yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku, kada ku taɓa yadda shaiɗan ya ruɗe ku ya raba ku da addinin Allah. Allah ya ce inna shaiɗana, lallai shaiɗan ku sani, lakum aduwwun fastahizuhu aduwa, gare ku maki ne, wallahi ku riƙe shi makiyinku. Bisa ga wannan muke jawo hankalin mutanen Modomawa da na Birnin Magaji da na Ƙaura da na Zurmi da na Shinkafi da na Birnin Magaji da mutanen jihar Zamfara gabaki ɗai da mutanen Najeriya gabaki ɗai da mutanen duniya gabaki ɗai, mu sani jin tsoron Allah shi ya komi. Allah subhanahu wataala ya cewa ya ayyuhal lazina amanu ittaqillaha, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah. Qulu qaulan sadida, duk za ku yi bayani to ku yi bayani mai kyau mai daɗi, ku yi lafazi mai kyau. Bisa ga wannan mun zo ne garin Modoma don mu isar da saƙon wani bawan Allah wanda yake aiki a kamfanin Dangote, wanda yake manaja ne a kamfanin Dangote a Kano, wanda ya ji wannan takaddama ya yi imani da Allah da ranar alkiyama, rana ta ƙarshe, masu dukiya ta Allah, masu ba don Allah, wanda bai ma son haɗu sunan shi, ya ba da gudunmuwa ta kuɗi da ya alƙawalin cewa zai gina ɗaki ciki da falo da toilet da kicin a wannan gari na Modomawa don ya ba wannan yaro gudunmuwa. Sai mun haga damana ce ta zo, an ce ba a samun laka, mun ka ba shawara to tunda ya ƙuduri to a gina ɗaki guda na siminti a gyara. In Allah ya kawo wani wanda zai ba tashi gudunmuwa a yi biyu, in bai kawo ba a yi guda, a yi haƙuri tun da yanayi haka ya kama, don mu ci gaba da shirin shirye-shiryen aure ko shirye-shiryen bikin auren da ake takaddama tsakanin Ƙyaƙyalima da angonta da Da angonta Mansur, wanda insha Allahu za mu gabatar da wannan biki ba da daɗewa ba, kuma za mu gwada ma duniya abin da mun kai. Muna godiya ga mutanen duniya da na Najeriya da na jihar Zamfara da na ƙasa baki ɗai bisa ga gagarumar gudunmuwa da kallon wannan shirye-shirye da suka yi ta yi a namu. Ko mun san in Allah ya yarda za a yi wannan abun zaddaɗi ko mutane za su yi mamaki insha Allah. Yanzu za mu gabatar da kyautar da wannan bawan Allah ya bayar ga mahaifin yaron nan don mu ci gaba da aza harsashen ginin. Ina shi mahaifin yaron? Wannan kyauta ce wadda wani bawan Allah ya bayar, wanda yake manaja ne a kamfanin Dangote Kano, wanda bai son a faɗi sunan shi, wanda ya alƙawalin gina ɗaki biyu ciki da falo da toilet na laka, wanda mun ka bashi shawarar cewa a gina na siminti guda tun da damana ce, da toilet da kicin, wanda tunda ba a samun laka cikin yankin naku in Allah yarda. Wannan kyauta ce za mu gabatar daga Kano, manajan kamfanin Dangote ya bayar, wanda bai son a faɗi sunan shi. Naira 460,000 ga su. Bismillah. Ga su.
Ya matso.
Matso, matso kusa. Gashi. Wannan kyauta ce wadda an ka bayar, wadda za a gina ma ɗan ɗanka ɗaki a cikin garin Modoma in Allah yarda. Wanda aikin ne za mu fara a yanzu, za mu ci gaba insha Allahu zuwa nan da sati 2 zuwa 3 muke so a kammala wannan aiki don mu ci gaba da wani tsari in Allah yarda. Sai jawabin godiya.
Allah saka mai da alheri. Sunana Sidi Yahaya.
Na?
Sidi Yahaya.
Sidi Yahaya.
Eh, Modo.
Ya kake da shi wannan ango?
To wannan ango ɗan ɗana na.
Masha Allah.
Eh, lalle.
To ga wannan tallafi da gudunmuwa da aka kawo maka na kimanin zunzurutun kuɗi naira 460,000 ko?
Eh.
Me za ka ce dangane da wannan gudunmuwa da ka samu?
Alhamdulillah, ina gode ma Allah da Allah ya kaddarci, dan wannan baiwa ce daga Allah. Don abu ne ya zo min indillahi daga Allah subhanahu wataala, don ya zo ne bagatatan. Dan haka ina gode ma Allah subhanahu wataala da ya kaddarce ni da zama hakan.
Shin ka taɓa tunanin cewa za ka iya samun wannan tallafi haka?
Gaskiya ko alama.
To me za ka ce dangane da shi wannan tallafi ga wanda ya ba da tallafin zuwa gare ka?
To godiya ta farko zan gode ma Allah subhanahu wataala, kuma ina gode mai da bai sani ba, ban san shi ba. Haka ni Allah ya kaddara. Nan kuma hukunci ne daga lillahi. Allah ne ya kaddara, ya ji ana wannan takaddama sai ya sanya nashi ƙoƙari. Ina fatan Ubangiji Allah saka mai da alheri.
Masha Allah. To gashi an ba tallafin misali domin gudanar da wannan hidima ta wannan gini na shi wannan yaro naka.
Kuma wanda zai shigo.
Kuma bayan an kwashe takaddama dogon lokaci ana takaddama ana kai ruwa rana har Allah subhanahu wataala ya kawo wannan ainihin gaba da ake kanta a yau. Wane tabbaci za ka ba duniya na ba da goyon bayan ku da ita wannan yarinya da ta nuna tana da ra'ayi da shi wannan yaro da su wayanda suka shigo domin ba da tallafin cewa wannan al'amari ya tabbata? Wane tabbaci za ka ba duniya na ita riƙe wannan yarinya amana da kula da ita da kare mutuncinta da kare haƙoƙanta a matsayin ta na 'yar adam kuma wadda zamantakewa ta aure za ta haɗa?
To insha Allah za mu riƙa ta da kyau, insha Allah za mu kula da ita da izinin Allah.
Masha Allah, muna godiya.
Gwargwado abin da ya sau.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.